Abin da ba a so a yi a sallah shine makaro.
Faslun, fasali, yukrahu du'a ba'da takbira, an karahanta yin addu'a bayan kabbarar harama. Ai idan mutum ya ce Allahu akbar, za a ci karo da ita a hadisi cewa a ce du'awul istiftah ko Allahumma ba'id ita ko baini wa bainal mashriqi wal magharibi ko zuwa dai ƙarshe, haka ne? To a mazhabar Malikiya makaruhi ce. Ba a tare da ni, ba a tare da ni. Yin ta makaruhi ne. Wa fin ruku'i, da yin addu'a a cikin ruku'u. Wa fi tashahhudil awwali, da yin addu'a a cikin tahiyyar farko. Wa ta'awuz wal basmalatu fil farida, da yin ta'awizi da basmala yayin fara karatu a cikin sallar farilla. Wasu juda, da yin addu'a cikin sujjada, alal bisati, an gane, akan shimfiɗa, wal mindili, da ainihin kyalle, wa nahawihi, da makamancinsa. An fi so idan mutum zai yi sujjada, an gane, da dumar da ka shimfiɗa ko tabarmar da ka shimfiɗa, idan ka zo yin sujjada kar kai sujjada a kanta, ka sa kan goshinka a dandariyar ƙasa, an gane?
Kar a yi sujada kan sallah.
Ɗaya mana, makaruhi ne. Ya ji baƙon abu ko? Makaruhi ne. Wal afdal shine mutum in ya mutum yayi akan sallayar tayi, amma al afdal shine mutum yayi a dandariyar ƙasa da kansa. Ai sujjada ai ƙasƙantar da kai ne, wulaƙantar da kai ne ga Allah, amma nuna cewa ba kowa ba ne kai. To in ka ɗora akan sujjada, ai akwai martaba martaba kenan, an gane ko? Ko mutum a'a ya zo yin sujjadar sai ya ɗan shimfiɗa wani ɗan ƙyalle ya sa, a'a, wani hawi wa la tarfil kummi, ko kuma nan ya haka da wani abu a gefensa haka ya shimfiɗa shi, an gane? Wal iltifatu li ghairi darura, waiwaye a cikin sallah makaruhi ne. Wa tashbikul asabi'i, da mammatsayin yatsu, mutum yana sallah ya dinga haka, an gane? Wa farqa'atuha, da ƙwararrasa ta, ƙwararrasa ta, an gane ƙwararrasawa? A dinga ƙarawa, matsawa tana ƙara. Wal abathu bi khatimihi, da yin wasa da zobe. Akwai zobe a hannunka, ana sallah kana haka, kana ɗan motsa shi, wannan ka aikata makaruhi. Menene makaruhi? Yana rage ladan sallah, an gane ko? Eh. Aw bi lihiyatihi, ko kuma mutum yana sallah yana wasa da gemunyarsa, yana jajja, an gane ko? Yana tattaɓa ta. Wata gamidu basarihi, da rufe idanunsa. Ya ko karatu kake kana haka, ko ma kuka ake ne, ko me ake, oho, an gane? Wa raf'uhu ila sama'i, ko kuma mutum da ɗaga maganayyarsa, ganinsa zuwa sama, yana sallah yana haka. To me yake kallo? Allah zai kallo ko? An ji? Wa dummul qadamaini, da ainihin wato coge digadigai. Alhamdulillah. Tambayar da na so a yi min a nan wajen yukrahu du'a'u.
Da yawa muna karantawa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ko kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, sai wani ya ta tsalle ya ce a hadisi ne fa, yaya kuma za a ce makaruhi ne? To abinda ake cewa makaruhi, abinda ake cewa makaruhi shine abinda idan baka yi ba za ka samu lada. An gane? To kenan ba a yin addu'a ko ba ku gane ba dai? Ba ku gane ba. A mazhabar Malikiya julusul istirah makaruhi ne. Eh, wannan zaman hutun ba a yi, ka aikata makaruhi idan ka yi. Eh, a masu yi ba. Na biyu shine du'awul istiftahi da ake Allahu akbar. Sahabbai suka ce da manzan Allah, ya Rasulallahi, idan ka tada sallah wani lokacin sai mu ji kayi shiru, me kake yi? Ya ce addu'a nake yi. Me kake cewa? To shine ta zo da salo daban-daban, hadisan da yawa kala-kala annabi ya faɗa. Wacce tafi shahara ita ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya ko kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, har zuwa ƙarshe ko haka ake ko? To a mazhabar Malikiya makaruhi ne. Me yasa? To malamai sai su tara kunne su ji me yasa Maliku baya yi. Duk abin da ya zo ya tarar da malaman Madina ba sa yi, ko da ya ci karo da abin da hadisin manzan Allah ne gashi ya faɗa, in dai ba abin wannan abin, an fahimta ko, farilla ba ne, su kuma wancan abin da suke yi halal ne, to ba zai cire su daga wannan halal ɗin ba ya kawo su kan wannan, saboda zai raba kan al'umma. Dala an fahimta ko ba gane ba? Idan mutum yana malami sai je garin da ba a haka, ba a riƙe hannu, to kar ka riƙe. Kuma duk karatun da za ka yi in ka zauna a karatun, duk karatun da za ka yi in dai ba ka zo wani kake biya ko kuma an zo gurin ba, kar ka gaya musu. Saboda idan ka ce ai haka ya fi lada, waye ya gaya ma ya fi lada? Wai mutum ya ce wai in ka zo yin sallah wai wanda iya haka ya fi lada, in zuwa waye ya gaya ma? Ba farilla ba ne, ba sunna ba ne. A mazhabar Malikiya riƙe hannu ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, makaruhi ne ma. An fahimta? Makaruhi ne. In ka yi ba laifi kai ba, shikenan. An fahimta? Wani ya zo ya taima tsalle, taima tsalle. Eh, ayin aka ce mutum kada ya haka, bai haka ba, to ai haka zai yi kenan. Yayi ai da a garin Kano, idan yanzu a irin shekarun ku dai kun san lokacin da aka yi rigimar Kabalu da Sadalu.
Don saboda ina yaro an fara fasa. Kawai ina yawo dukkan
Eh, haka ne, haka ne, mun ji labarinsa, mun ji labarinsa.
An kai shi
Eh. To ka gani, an fahimta ko?
Amma ce annabi bai taɓa yin sallah
Eh, haka ne.
Kuma an ce kuma makaruhi ne, ba ma mustahabi.
Haka ne.
Amma yanzu da wani
Ƙarin bayani kake so ma?
A nan an ce makaruhi ne, kai ka ga mustahabi.
Eh, sai kuma kawai tafi makaruhi. To yanzu da Allah, kai ne kake da ɗalibai, sai ka koya musu abu, da ka koya musu ka ce ga yadda za su yi, kowa ya iya, amma kai in ka zo yi ka saba da abin da ka koya musu. Idan suka tashi wanne za su yi? Wanda ka koya musu.
Za su iya ba.
Amma dai wanne ya kamata mutum ya ɗauka? To maza Allah, wani mutum ya zo ya yi sallah a masallaci, da ya yi ya idar, maza Allah yana ƙofar masallaci yana kallonsa. Da ya zo zai fita, maza Allah ya ce, ba kai sallah ba, koma kai sallah. Ya koma ya dawo, maza Allah ya dawo zai shige, maza Allah ya ce, ba kai sallah ba, koma. Ya sake koma, karo na nawa kenan? Na biyu. Da ya dawo, maza Allah ya ce, bai ba kai sallah ba, koma kai sallah. Ya ce, ya Rasulullahi, in zan so 100 haka na iya. Maza Allah sai ya miƙe. Me zai mara? Koya mar sallah zai, gundarin sallah zai nuna mar, gundarin sallah. To tun da ya fara koya masa har aka gama sallan nan bai mara haka ba. To kenan in ya tashi zai sallah, shi ya zai yi? Sakin hannu zai. To yanzu sakin hannu me zai zama? Sunna ne ko? Zai zama sunna. In dai masu cewa sunna, ka san sunnar da take hadisi ba ita ce sunnar da take fiqhu ba, saboda sunnar sun raba ta biyu. Akwai mu'akkada, an gane ko? Sunna mu'akkada wacce ita ce suke sa ta a sunna. Sunna wacce take a hayanan ita suke sa ta a mustahabbi. An fahimta ko? To me yasa Maliku baya yi? Da ya taso sai ya zo tarar malamansa waɗanda sun yi karatu a wajen sahabbai a Madina, Madinar Annabi, an gane? Sai ya ga in za su yi sallah sakin hannu suke. An ji? To a shi kuma ya karanta ana riƙewa. To ta tabbatar da cewa riƙe wannan a mustahabbi ma ba za a sa shi ba. Inda yana da ƙarfi to da sai an sa shi a haka. An fahimta? Amma yanzu akwai wanda zai gaya ma cewa in ba kai wannan ba ma, ko kuma ya ce da kai in kai haka tafi lada. Da haka da haka, duk wanda ya ce da kai tafi lada, waye ya gaya masa? Wallahi ba zai iya gaya ma ba. Geji ya ce yana koyi da Annabi ya yi haka, to shi wanda ya saki hannun da wa yake koyi? Ko ba gane ba? Barista, ka gane cewar makaruhi akwai julusul istirah da ake yi, zaman hutu da ake yi, amma Malikiya makaruhi ne, ba a yin sa, saboda tun da manzan Allah yake koyar da sallah bai taɓa koyar da shi ba, tun da yake sallah bai taɓa yi da shi ba, sai daga ƙarshe ƙarshe. Shine ake cewa malaman fiqh suka ce dalilin da isa Annabi ke ɗan zama zaman hutun nan, kuma da yawa mutane zaman hutun ma ba su iya ba. Ai muna kallo, idan za ka zaman hutun haka ake yi, ba zaman sallah haka ana kallo na ka yi haka, Allahu akbar, ka dawo haka ko haka ne ko ka tafi kuma Allahu akbar, to za ka miƙe haka ga haka shikenan fa. Sannan sai ai haka, sai ai haka, Allahu akbar. To me yasa da bai ba? Shekaru ne? To me yasa samari suke yi? A lokacin da Annabi aka kawo masa sallah yake yi haka, haka ne ko? Ai yayi sallah shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6, shekara 7, shekara 8, duk bai ba. Me yasa baya yi?
Da lafiyarsa.
Eh, me yasa baya yi? To shekaru ne suka tura? To in shekaru ne suka tura, kai ma ka bari shekarun su tura mana. Da Allah an gane? A hankali za ku dinga fahimtar addinin, za ku dinga fahimtar wai me yasa aka hana kaza. Yanzu wani sai ta tsalle, ka ji an ce wai makaruhi bayan Annabi yayi. Kai da Allah can, wanda baka bambance al'ada ta Annabi da abin da yake sunna ne, da abin da yake mustahabi ne, da abin da yake wajibi, da abin da yake a sallar ma akwai abin da yake yi a hayanan, wani lokaci yayi, wani lokacin ba zai ba. An fahimta ko? Duk sai an kiyaye irin waɗannan abubuwan. Sai ga mutum yana ta tsalle-tsalle, ya karanta littafi ƙwaya ɗaya, littafin ma da ya karanta bai gama fahimtarsa ba, kuma ya zo yana waɗannan malaman tsalle. An ce da Imam Malik ya rasu, Ɗalibansa da suka shiga ɗakinsa, duk hadisan da ake zuwar mar da shi yana ƙi, suka gani shi kwabat kwabat, duk ga su nan yana na ya rubuta. Duk abin da zai janyo al'umma ta rabu, Imam Malik ba zai kawo ma shi ba. Amma yanzu me muke ciki? Ta yanzu an koma ma wasu malaman, ban ce duba ba, burinsu a koya ma addini ba, burinsu ya zan yi followers ko likers, in tara mutane a ce na iya. Da malamai, idan malami ya faɗi wata magana, ka zo wajen wani malami ka ce na ji malam wane ya faɗi kaza, sai ya ba shi kariya. Ɗazun nan nake magana daidai da 'yan siyasa, da gwamna, ciyaman, 'yan majalisu, haka ne ko? Idan suka fito takara, sai ka gansu ko da daddare ko da wane ne sun bi malamai, gidajen malamai, suna neman albarkarsu. Malaman suna gidajensu za su je musu. Amma yanzu da malaman suke bin su, suna zuwar musu? Ba sa zuwa. Malamai kala-kala a da in suka zo suka zauna, ciyaman ma nutsuwa yake, dan ba ruwan sai su taka ma burki a gurin. Amma yanzu wani malami ne zai haka? Me yasa? Kwaɗayi. Ka yarda cewa Allah ba zai ma ba, su ne za su a baka yar 30,000, 20,000, 50,000, 100, a ɗaga waya ce zo maza maza zo, kuma kaga har rawar jiki malami yake. Eh mana. To a baya ma akwai malamin da na sani, sarki ya ce a ce yana kiransa, ya ce ka gaya mara ba zan zo ba. Yanzu waye zai iya? Me ya janyo? Sauka suka yi daga takalaka. Ciyaman yanzu sai ce da a ce da malam wane ya zo ina neman sa. To wallahi baka isa ba, ka je ka gaya masa ba zan zo ba. Kuma sai ya zo yana ba da haƙuri. Akwai wani malami babba yana kasuwar Kurmi, wani baban mai yake ban labari, lokacin Sarki Sunusi ya ce a ce yana neman sa, ya ce ka je ka gaya mar ba zan zo ba. Da aka gaya masa,